Baka tsoron mutane su zarge ko su zage ka ko su aibata ka, fa anta abdun mukhlisun, kai bawa ne mai kyautata aikin kama Allah ta'ala. Wato wata jarrabawa ne mai girma a jarrabe ka da kaso kana burge mutane. Duk lokacin da aka kimtsa maka kaso kana burge mutane, mutane suna yabanka, to Allah ya jarabce ka da abin da har ka ƙara rayuwanka za ka yi ta shan wahala. Dan babu ranan da mutane za su yabe ka su tsarkake ka, babu wannan rana. In aka jarrabe ka da son a yabe ka, to ka shiga babban jarrabawa. In aka jarrabe ka da tsoron a zage ka, to ka shiga babban jarrabawa. A'a, ka mayar da zagi da yabo, ka mayar da su mafiskanta ɗaya. Idan an yabe ka, ba yaban wani kake ne ba, yaban Allah kake ne ba. Idan an zage ka, ba zagin wani kake tsoro ba, wato laifi ma Allah shi kake tsoro. Sabila da duk mutanen da suka haɗu suke da daraja da girma da martaba a duniya, babu wasu mutanen da suka kuɓuta daga dafin mutane, daga harshen mutane. Zagi da aibata mutane, wato zagi da aibatawa wani ɗabi'a ne irin na mutane wanda babu ranar da mutum zai tsira daga wannan kwata-kwata a duniya. Kwata-kwata babu ranar da zaka tsira daga zagin mutane ko aibatawan mutane ko kushewa. Saboda haka idan da ka yi abu, kar da ka yi don a yabe ka, ka yi don Allah. In an ga dama a yabe ka, in an ga dama kar a yaba. In da ka yi abu, kar ka yi don kar a zage ka. A wanda ya so ya zage ka, dama kai zagegge ne, dama kai ba mala'ika ba ne. Ba a halicce ka domin ka zo a matsayin mala'ika ba, kuma domin kar mutane su zage ka ba. Haka Allah ya halicce ka ba, kai ba mala'ika ba ne. Da ka iya kuskure, da ka iya laifi. Don haka dan ka yi laifi an zage ka, shikenan, normal ne. An zagi manzan Allah ma. Sai dai kawai ka ɗauki zagin mutane, ka ɗauke shi a mafiskanta guda biyu. In ma su zage ka domin Allah ya maka wani falala, sai ka gode ma Allah, ka nemi tsari daga sharrin mutane. In ma mutane su zage ka akan wani laifi da kake aikatawa a ɓoye har laifin ya fito, laifin da ya fito kake aikatawa har mutane suka zage ka akai, to ka koma ga Allah, ka fahimci abin ya girma. Saboda duk abin da ya shige tsakanin bawa da Ubangiji ya fito zuwa ga mutane, to fa akwai shaida tsakaninka da Allah ranar kiyama akan wannan. Ka kafa ma Allah shaidu akan mummunan aikin da kake aikatawa. In kana aikata mummunan aiki tsakaninka da Ubangijinka, wannan ya tsayar da kai, ya ce ka aikata, ka ce ka aikata, ya ce ya yafe, ka je aljanna, kuma ya yafe. Amma abin da ka yi a gaban mutane, to waɗannan mutanen sai sun zo sun yi shaida akan wannan aikin ranar alkiyama. Wannan mutanen sai sun zo sun yi shaida. Saboda haka.